أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon kawo wannan lokaci a wannan yammaci ta Juma'a, 3 ga watan 2, hijiran manzon Allah ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina na shekara 1448, wanda in ya tabbata yau muna 17 ga watan 7, miladiya ta aiwa Annabi Isa dan Maryam alaihi assalam na shekara 2026. Kamar yadda muka saba karatu a wannan masallaci mai albarka wanda aka fi saninsa da Masjid Adam, wanda ke ƙarƙashin kulawan Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna a babban birnin lafiyar kwatan jihar Nasarawa, wanda duk rana irin ta yau muna karanta wannan littafi mai albarka, Riyadus Salihin, tare da sharhin babban malami Muhammad Salihu Usaimin. Muna roƙo Allah subhanahu wataala shiga barta mu wa'annan malamai guda biyu da iyayensu da malamansu baki ɗaya. A satin da ya gabata mun tsaya a ƙarshen babi na 300 daidai. Insha Allah za mu tashi babi na 301. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi ba mu ikon faɗin abin da ya dace da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi kare mu daga faɗin abin da ya saba wa karantarwar manzon Allah ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan mun faɗa bisa kuskure, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ba da ikon mu wanda ya gano kuskuren yi mana gyara. Sannan muna roƙo Allah subhanahu wataala in an mana gyara, Allah ba mu ikon karɓan gyara. Mala ya ce babun nahyu an takallufi wa huwa al-fi'lu wal qawlu ma la maslahatin fihi bi mushaqqatin. Mala Imam an-Nawawi zai karantar da mu babin da Malam zai mana bayani game da hani da aka yi da mutum ya rinka faɗin magana ko aiki wanda bai san matsayinsa a shari'a ba, wanda in ba tare da wani maslaha na shari'a ba. Malam ce qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki yana cewa qul ma as'alukum alayhi min ajrin wa ma ana minal mutakallifin. Ka ce musu wa'azin da nake kiranku zuwa gare shi ko wa'azin da nake muku ba ina buƙatar wani lada ba ne a gurinku, sannan kuma ba wani abin da zan faɗa muku face abin da Allah subhanahu wataala ya ɗora muku. Ba zan faɗa muku magana abin da ban sani ba, ba zan faɗa muku magana abin da babu dalili a kai ba. Allah ne ya aiko manzon, manzon ya zo yana kiransu zuwa ga addinin musulunci, sannan kiran da yake kiransu a kai akan ilimi ne da basira, cewa Allah ne ya ce ya kira mutane zuwa ga tabarkin Allah, kamar da Allah subhanahu wataala ya bade a gurare da yawa a cikin Alkur'ani da Allah yake kawo mana kisosin annabawa da suka zo kafin manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya alƙawarin kowace al'umma zai tura musu manzo, manzo da zai Sai ce wai yas'alul ulama, ka tambayi malamai na gari. Sai zo da alifun da lamun, kamar yadda Allah subhanahu wataala ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Allah bai ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama ba, a sai da ya zo da alifun da lam li ta'rifil jins. Allah ya sa mu dace. Ina ma yau mu a matsayin mu na musulmi da duk abin da mu aikata inda ibada ne, a ce ya ɗauko asali daga makarantar annabi, wallahi da yanzu duka duniyar musulmi kan mu haɗe yake, da kan mu haɗe yake. Amma matsalar shine wani zai yi abin da annabi bai ba kuma ya ce ibada ne, wani kuma ya ce ma ba ruwansa da maganar annabi, ya ce shi ba ruwansa da maganar annabi. Shekaran jiya ne nake ganin wani yake cewa ya kawo hadisin da manzo Allah tsaya ci Allah tabbata a gare shi yanda yake cewa an sanya arziki na a ƙarƙashin inuwan takwafina ko a ƙarƙashin takwafina an sanya ƙasƙanci da tozarci Ga wanda bai bi al'amari na ba. Sai ke ce to kaga wannan hadisi yana karanta da ta'addanci. Kaga dan Kala Kato kenan, dan Kala Kato kenan. Amma ya manta a cikin Alkur'an da Allah ce qatiluhum yu'azibuhum Allahu bi aydikum ko wa yukhzihim wa yansurukum alaihim wa yashfi sudur qaumin mu'minin ko ha qatilul ladzina la yu'minuna billahi wala bi yawmil akhir wala yadinuna dinal haqqi min allazina utul kitaba hatta yu'til jizyata an yadin wa hum sagirun ko Allah subhanahu wa ta'ala ce ku yaƙe su, qatiluhum yu'azibuhum Allahu bi aydikum, ku yaƙe su Allah ya azabtar da su da hannayenku, wa yuhzihim, Allah ya kunyata su, wa yashfi sudur qaumin mu'minin, Allah ya yaye kuncin da yake ciki da damuwa a zuciyar masu imani saboda an cutar da yawansu a garin Makka. To wannan ayan ya daidai da shi, shi ma wannan ayan na gwada ta'addanci. Amma wannan ayan ba zai kawo shi ba saboda yana goyon baya ne ma arna, arna ne suka turo shi da rigar musulunci. Wannan shi ne maganar gaskiya. Amma mutumin da zai ce maka bai yarda da maganar manzon Allah ba, babu saɓani a gurin musulmi kafiri ne. Tun ba yau ba an fara wannan, tun a 80s aka sami Mai Tatsi ne, a ce babu ruwansa da hadisi, sai ya ce maka ma da ake ce ƙalar Rasulullah sai ce Kala Kato, wai wani ƙato ne kawai ya faɗi, shi bai dara maganar manzon Allah ba. Sai a yau kuma suka sake shiga kuma wani riga wayan Alkur'ani zalla, kuma har akwai wani musulmin da wai yana tantaman wa'annan ba musulmai ba ne. Kuma duk irin wa'annan ayan ba za su dinga kawowa ba. Qatilul ladzina la yu'minuna billahi, ku yaki wanda ba su yi imani da Allah ba, ba su yi imani da ran lahira ba. Daga cikin wayanda aka ba su littafi su waye su? Yahuda da Kiristoci. Allah ce har sai sun kawo jizya, haraji da hannu suna kaskantattu. Duk wannan ayan ba zai karanta. Sai ce wai hadisan manzo Allah suna karanta da ta'addanci. To shi da ya ce da yadda da Alkur'ani, wannan ayoyin me suke karantarwa? In ya ce wancan hadisi suna karantar da ta'addanci, to ya zo ya ce wannan ayan suna karantar da ta'addanci mana, ai zai haska ne kowa iya gane cewa shi ba musulmi ba ne. Kamar yadda yanzu ya haska kowa iya gane cewa shi ba musulmi ba ne. Ai ba mutumi in dai musulmi na gari ne, wallahi bai yi farin ciki da abin da Malam Adam Ashaka yake da Baban Chinedu ba. Allah ya saka musu da alkhairi. Eh, saboda suna wayar da kan wa'inda ba musulmi ba su fahimci addinin musulunci, ba faɗa, ba tashin hankali, ba zagi, ba komai. Eh, a cikin nutsuwa, a cikin sukuni. Kaga wannan karatun su ya musu amfani. Kaga ashe mu ma akwai ƙalubale kenan kan mu je makaranta comparative religion. Ka san addinin musulunci, ka san addinin Kiristaniti. Kai in da ka karanta Bible, ka haddace Bible from Genesis to Malachi, daga Malachi zuwa Revelation, ka san littattafai nawa ne, ka san ayoyi nawa ne a cikin Old Testament Bible, daga Genesis zuwa Malachi, daga Malachi zuwa Revelation, ayoyi nawa ne. Kaga akwai ƙalubale kenan, domin duk wanda bai yarda da Alkur'ani ba, in kana son yarda da Alkur'ani, yi masa bayani da littafinsa ya gamsu, kamar yadda suke kenan. Kaga da ana ganin Malam Usaini ma biyar ne kawai ko? Yanzu ga su Adam Ashaka su kuma sun bido. Suna nan kuma da yawa. Suna nan da yawa. Don haka wannan ƙalubale ne akan musamman mu musulmi. Wallahi mu tashi mu yi karatu, mafi karanci a ce ka san addininka. Ba wani wanda ba musulmin da zai zo ya canza ayoyi ba a wajen zamansu ba, ko musulmin da ko mutumin da zai zo ya shiga rigar musulunci amma kafure ne suka turo shi domin ya musu aiki. Ai ina ga akwai Dodo, Professor Dodo Ochobe ne ko wani daga cikin dai mai kamar suna wannan, wani tsohon babban fasto a Najeriya, ya ce Mai Tatsi ne kafiran duniya ne suka ɗauki kwangilansa domin ya zo ya wargaza addinin musulunci. A Dodo Ochobe ne ina ga wannan bayani. Ka gani, ya ce a lokacin yana na matsayinsa na babban malamin addinin Kiristaniti, ya ce a cikin su wanda aka ɗauka ana ga 10 Shi kaɗai ne wanda ya musulunta, amma ya ce a lokacin, ya ce duk a Najeriya ba wani babban malamin Kiristaniti da ya kai shi sanin Bible. To amma wannan aikin da suke yin, wani yana ganin kamar tashi hankali. Yanzu da Allah, don wanda ba musulmi ba ya zo ya jawo ayan Alkur'ani, ya zo ya ce mun mu tattauna, me dai sai mu tattauna, sai mu tattauna, sai mu tattauna. Ai mai abun faɗa bai faɗa. In ka ga mutum na faɗa ba abun faɗa ya ƙare ne. Ai sai a kullum muke bayanin, ko shi wannan da yake ce ɗan Kur'ani zalla masussuka, wallahi inda gwamnan Katsina wallahi zai haɗa shi da malamai, wallahi da an gane ƙarya yake. Ada an gane ƙarya yake. Addu'a abin da kawai yake ne zauna ne a babban kujera kawai shi ne ya kama faɗan abin da ya ga dama. Shi ɗayansa kuma kana majalisinka ko a falonka za ka faɗi abin da ka ga dama. Amma da ku tattauna da wani ne, ai dole sai ka shirya. Ai akwai tattaunawa da an yi da yawa a Najeriya. Allah ya saka ma gwamnan Kano da alkhairi. Wallahi Allah ya saka ma gwamnan Kano wanda ya gabata da na yanzu. Da maganganu ya ce to haɗa tattaunawa kawai. Ba shi kenan ba. Aka haɗa da Abdul Jabbar yaya. Matasa, matasa ba manyan masu ilimi ba, aka karɓa da amsa. Aka zo aka haɗa da Malon Triumph yaya. Ba shi kenan magana ya kare ba. Haka ake buƙata. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ba cin mutunci, ba zagi, ba komai. A'a, wanda bai kan daidai ya zo ya bi daidai, shine musulunci. Ai da manzon Allah ba zai kira wanda ba musulmi ba zo su yi musulunci. In kowa kawai ya tsaya kan addininsa ne, ya yi wa'azi akan addininsa kawai shi ke a. To me amfanin aiko annabawa? Me amfanin aiko annabawa? Wai har wani musulmin ma yana ganin ka ɗauki Bible ka yi wa'azi da shi, wai kana neman tsokana ne. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Allah ya sa mu dace. Sai hadisi na biyu a cikin babin, wa an Masruq qala, ya ce dakhalna ala Abdullahi bin Mas'ud, mun shiga wajen Abdullahi dan Mas'ud, Allah shi ƙara masa yadda. Fa qala, ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, man alima shay'an falyaqul bihi, duk wanda ya san wani abu ya faɗa. In ka san wani abu aka tambaye ka, faɗa. In ka ɓoye, Allah subhanahu wataala ya la'ane ka. Innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inuna. Allah ce illal ladina tabu. Duk wanda ya san wani abu ya ɓoye, Allah ya tsine mushi. Manzo Allah kuma hadisi ya ce man su'ila an ilmin fakatama uljima yawmal qiyamati bil jamin min nari. Duk wanda aka tambaye shi wani abu ya ɓoye ki ya faɗa, to da a masa linzami ranar tashi alkiyama da linzamai na wuta. Sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce wa man lam ya'lam, wanda bai sani ba, fal yaqul Allahu a'lam, ce Allah ne mafi sani, ko Allah ne ya sani. Amma tambaye ka abu baka sani ba, za ka dora maka ka kai ba malami ba, baka ce to kai haƙuri bari in je in tambayo. Aka ce a je a tambaye wani mana, ba ka sauke makanka nauyi ba. Amma ka tambaye ka baka sani ba, to yanzu ba kana zama ne a kujeran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah kuma ya ce kazibi alayya laysa ka kazibin ala ahadi, kayi ƙarya ka danganta zuwa gare ni, ba ƙarya ba ne irin yadda za ka yi ma ɗaiɗaikun mutane. Manzo Allah ce man kazzaba alayya muta'ammidan falyataba maqaduhu minan nar. Duk wanda ya mun ƙarya da gangan, to ya dani makomansa wuta. To kai da kake ce Allah ya ce tashin taimake ka, a ina? Oh, in ya ji daɗin magana su ce ai Allah ya ce tashin taimake ka. To gurgu da bai tashi ba fa, ba ma ansa. Gurgu da bai tashi ba fa, shi Allah ba zai taimake shi ba. Wanda bai da lafiya yake kwance bai tashi ba, shi Allah ba taimakon shi. To a ina Allah ce tashin taimake ka? A ina manzo Allah ce tashin taimake ka? Ko kuma ka ji mutum ya ce maka gaskiya yar Allah, Allah yana da ɗa, gaskiya yarsa ne?
Ko kuma ka ji mutum ya ce maka wani aje roƙo ruwa, da ce ya Halilu ba mu ruwa. Halilu ne ke ba da ruwa ko Allah? Allah. To kaga hatta irin maganganun mu dole mu tsarkake bakuna mu, kar ka kuskura wallahi ka faɗi wani abu sai kana da ilimi. In kuma an faɗi wani abu baka sani ba, yanzu ba za ka yi hukunci ba ka ce ai mun tashi haka muka ji ana yi. A'a, tambayi malami. Akar makalla, ya kaza ya kaza, me matsayinsa a shari'ar musulunci? Amma mu matsalar mu a yau kullum malami, kowa malami ne, kowa malami ne shi, kowa man an tambaye shi zai ce ai kaza ne, ba tare ba ya sani ba. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Sai yasa Abdullahi dan Mas'ud
yake cewa idan aka
ilma an yaqula rajuli lima la ya'lam Allahu a'lam. Abdullahi dan Mas'ud ya ce yana daga cikin ilimi aka tambaye mutum abin da bai sani bai ce Allah ne mafi sani. Qala Allah ta'ala li nabihi, sai ya ce Allah ya ce ma annabinsa, qul ma as'alukum alaihi min ajr, ni ba ina tambayan ku wani lada ba ne ku bani game da wa'azi, wa ma ana minal mutakallifin. Sannan kuma ni ba wai ina faɗa muku maganar da ba ku sani, maganar da ban sani ba ne babu dalili akai, ba ana dora muku ku bi abin da nake kanta da ku wanda ba ilimi a kansa ba. Kaga Allah ma ya faɗa ma annabinsa, kuma Allah ya faɗa ma annabinsa cewa qur rabbi zidni ilma, ka ce Allah ka ƙara mun ilimi. Amma kai da sai a tafi ka ce a ai na sallah muke ne, zuwa makarantar muke, na sallah ne muke nema kuma mun samu, ka samu na sallah. Wani malami ya ce sallah yana da masail masail, shi ba sanin malamin ba fa a yanda manzon Allah ya iyakace ba. Ya ce sallah tana da mas'ala 12,000 mas'ala, tana da matsala 12,000. Yanzu da Allah ko 12,000 ne a ce masail na sallah kawai 12,000. Dan Allah cikin mun nan waya san 5,000? Ah? Ah? Kaga mun daga muna da alfarin cewa ai suka alhamdulillah na san na sallah. Alali ko masail 15 bai sani ba sallah. Masail 15 bai sani ba sallah, amma sai alfahari. In Allah zai ce manzo Allah wa qur rabbi zinni ilma, kace ya Allah ka ƙara min ilimi. Manzo Allah ba shi duk abin da ka gani zai aikata wa'ayi ne, to Allah shi ma ya ce kace Allah ya ƙara min ilimi. To ina gani ina ga kai. Sai sa malamai suka ce mutum ba dai ban neman ilimi ba tun daga ranar da aka ɗauko shi daga tsumman goyo har zuwa farin ƙyallen da za a kai shi kabari. To lokacin da ya bar neman ilimi, eh zai sa shi musulmi ba wani lokacin da ba neman ilimi yake ba. Kuma neman ilimi da ɓangarorin san ba za ka yi ɗaukar littafi ba, ka zai mai tambaya. In ba za ka zai mai tambaya ba, ka zai mai sauraron karatu. Eh, amma a wannan zamanin kam, a wannan zamanin da muke ciki, ƙungiyoyi na bata sun yi yawa. Ga 'yan ƙur'aniyun, a 'yan ƙur'aniyun ɗin su masu kasu kashi-kashi. Akwai masu sallah raka'a huɗu, sallah za akwai masu sallah raka'a ɗaya, akwai wanda sun bar sallah ma sun ce ai Allah ce wa abudu rabbaka ta yake kal yaqin, kai ta bautan Allah sai ka sami yaqini. Wai a gurin su yaqini shine ka gamsu da kai sallah sai ka bar sallah. Kaga kungiyoyi na bata sun yi yawa. Sai sa wanda bai neman ilimi sai ce yanzu malamai sun yi yawa. In da ka bi ta malaman da su rikitar da kai, a sai dai kai ne rikitacce. In kaga malamai za su rikitar da kai, to kai ne rikitacce. Amma mafi karanci mutum ya ce maka kaza, da masa akar makalla a ina ka gani? Ko in ya kama maka wajen ka ce manzan Allah ne ya faɗi. In ya ce maka eh gwada mun a littafi. Ko ba shi kenan ba. Wani ya ce maka wa Allah wisaqamu illa dariqa ala dariqati. In ka tsaya kan dariqa, in ka tambaye wani dariqa, dukkan dai dariƙun nan bayan manzon Allah ne aka kirkire su. In ya fassara maka ka tsaya kan ƙungiya, wani ƙungiya? Don wanda ya fassara maka wa Allah wisaqamu ala dariqati, in ka tsaya kan ƙungiya, wata ƙungiya? Duka bayan manzon Allah ne aka kirkire su.
Ko wa Allah wistaqamu ala tariqati, in ka tsaya akan hanyar musulunci shikenan. Haka zaɓe suka basara. To kaga shi akwai ƙalubale kenan wallahi akan mu. Sai sa manzon Allah sai mu ci Allah tabbata gare shi ce ƙarshen zamani akwai du'atun ala abwabi jahannam. Masu wa'azi ne amma suna kiran mutane zuwa ga wutar jahannama. Yanzu dan Allah duk me dai ilimi dai komin kashinsa wallahi ya san masu suka yana kiran mutane zuwa ga wutar jahannama ne. Mutumin da zai raba ka da annabi ya ce ba ruwanka da maganar annabi, amma shi kuma dai yi magana dai fasara alkur'an da ra'ayinsa ka bi? Ai wanda san kawai yana kai kautar jahannama ne. Ai da yanda ya ji ayan alkur'ani sai ya ce to manzon Allah ya fassara kaza, tunda ba mashi aka saukar da alkur'anin ba manzon Allah ne. Shi kuma Allah ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Mun saukar maka da alkur'ani don ka yi bayani wa mutane abin da aka saukar musu don su yi tunani alkur'anin nan ba daga gurin wani ba ne, daga gurin Allah ne. To a ina dan samu bayanin manzon Allah? Alkur'ani maganar Allah ne, a cikin hadisi ne dan samu bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga yanzu ashe mafi karanci shine me? Mafi karanci shine wallahi ka tashi ka nemi ilimi. Amma wallahi in baka ba kana ji kana gani wallahi ka bauta mu wani malami. Ko ma kar ka yi tunanin wai a ɗariƙa zalla, wallahi tallahi ko a ƙungiyoyin nan, ko a ƙungiyoyin izala, wallahi a mutumin da sunnan manzo Allah zai tabbata ya ce maka wancan ɗan ƙungiya yana yi ka bari. Misali ɗora hannun dama akan nagu, sai ya ce aka bari mu ‘yan malikiya ne, to ina ‘yan hamadiya kuma? Kaga wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. A matsayinka na mai ilimi, to yanzu abin da ya fi dacewa shine mai hankali, ko mutum yana tare da ƙungiyarka ko ba ta da ƙungiyanka, in dai ya faɗi magana daidai yanzu ka bi shi kawai. A shekarun bayan mun sha buga misali, bayan da riƙa da suke ɗora hannun dama kan nagu, ana ma against ɗinsu, ana insulting ɗinsu, ana aibata su. Sheikh Ibrahim Inyass a 1970 ya rubuta littafi Raf'ul Malam an man kabbara wa rafa'a. Littafi ne guda tun daga farkon littafin har ƙarshen littafin siffan sallar annabi ne, tun daga kabbaran harama har sallama. Wallahi ga shi rubuta littafin Manasikul Hajji, ayyukan hajji irin na manzo Allah, tun daga niyyar aikin hajji manzo Allah har ƙara aikin hajjin manzon Allah. To yanzu sai ka ce don ɗan ɗariƙa ne yake ɗora hannun dama kan nagun, kai ɗan izala ba za ka ɗora ba. Ba ka aibata shi ba ne, manzon Allah ka aibata. Ai shedan ma ya faɗi magana, manzon Allah ce ya faɗi gaskiya amma shi makareci ne. Ina ce dai ƙarshen wanda da ya dawa da shi kenan shedan ko? To ya faɗi gaskiya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce gaskiya ya faɗi. Sai sa manzon Allah ya ce alhikmatu dalatul mu'min aina ma wajadtu fa huwa qabiha. Manzon Allah ya ce hikima kamar wani kayan sai ka gani hannun mahaukaci, da ka ki karɓa ka ce shi mahaukaci ne, ba sai ka karɓa ba. To aka gaskiya ma alaku maqbulin, ji wani malami ya ce walau min indi jahilin, gaskiya abin karɓa ne ko a gurin jahili ne. Allah ya samu dace. Na'am. Malam Salihu al-Usaimi ya ce asharh qala al-muallif rahimahullahu ta'ala fi kitabihi Riyadus Salihin. Mawallafin littafi Allah shi masa rahama ya faɗi a cikin littafin sa Riyadus Salihin, babu nahyi an takallufi. A takallufi ma'anahu malaci a takalluf ma'anarsa shine takallufu sha wa muhawalatul ma'rifatihi, shine mutum ya dora ma kansa sanin wani abin da ba haka ba. Wa izharul insani bi masaratil alim, shine mutum ya ringa gwada shi malami ne, wala zarka zalika, kuma ba haka ba ne, ta gina ne ba da shiga ba. Yana da siffan malami amma ba malami ba ne. Kuma yau mafiya yawa rayuwar mu haka ne. Sai za a irin wannan ne kawai wani ya zo wucewa ana jiran limami ya sallan gawa bai zo ba.
Wani malami yake ba da, sai wani ya zo da kansa mai kyau, ashe mahaukaci ne. Aka ci akar makalla bismillah. Da yi kabbara Allahu akbar kawai, da aka jima da aka jima idan mun motsa bakin sa kawai sai Allah ko sai ya ruku, sai ka ce subhanallahi. Saboda mu al'umma ma kake da manyan kaya, ka riƙe carbi kana muzurai, kada ce akai babban malami ne. Kun ba haka yake ba, ilimi ba haka yake ba. Ana iya shigan mai kuɗi kuma ka je kai barazananka, amma ilimi ba mata barazana. Ko ilimi ana mata barazana? A in ana barazana ilimi, zo ka tsaya a sahun gaba ranar Juma'a, limami matsala same shi ya jawo ka ka karasa huɗu ba. Kaga ilimi ba masa barazana. Sai sa shi ilimi ne yake da bayan abu da in ka fita neman shi sai ka samu komin kashinsa. Shi ne kuma wanda bai karewa. Bara ce yau wane yana da ilimi amma gobe babu ilimin shi ba, sai dan bai yi karatun ba. Amma ya yi karatun a bara taɓa rasa shi da ilimin ba. Sai yasa ilimi yake sama da kome. Kome ilimi yana sama da kome. Akwai abin da bi ilimi? Da lafiya da ilimi wane ne gaba? Lafiya shine gaba? Ai ilimi shine yake sama da kome. Ilimi na sama da lafiya. Eh, saboda in babu ilimin da yare ya gane ba lafiyan. In babu ilimin baka da lafiyan, aje sai a baka fiya fiya ka sha. Ko? Lafiya ne Allah ya fara karantar da manzo Allah ko ilimi? Me Allah ya ce wa manzo Allah? Ikra, karatu ba shi ba ne ilimin. Annabi Adam da me aka bibita shi akan mala'iku gaba ɗaya? Ilimi. Wa allama al-adam al-asma, wa allama Adam al-asma kullaha. Ko? Malamai suka ce dukkan wani abin da ka sani sai da Allah ya sanar da annabi Adam. Malamai suka ce inda annabi Adam da ya zo a zamanin mun nan, ba sai an koya masa laptop ba, ba sai an koya masa jirgin sama ba, ba sai an koya masa handset ba, ba sai an koya masa kuma ba. Allah ya ce wa allama Adam al-asma kullaha summa aradahum ala al-mala'ikati ko fa qala anbi'uni bi asma'i haula'i in kuntum sadiqin. Me mala'iku suka ce? Qalu la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal allamul ghuyub. Innaka antal na alimul Hakim. Kun gani, ashe ilimi na sama da kome kome. Kaga mu wani wanda bai sani sai ya ce ai sai ilimi yana sama, ai lafiya na sama da ilimi, abinci yana sama da ilimi. To ya da abincin ba ilimi? Ya da ayi noman ba ilimi? Sai sa ilimi yake sama da kome kome. Sai sa manzo Allah ya ce al ulama warasatul anbiya, malamai magada annabawa ne. Su annaba ba su bar gadon silai ba ko kwabo, a'a, sun bar gadon ilimi ne. Wanda ya riko da ilimi ko ya riko da rabo mai girma. Duk al'umma da suka yi sakaci ga ilimi sun yi sakaci da abu mai girma. Yanzu mu duba mu ga bayan Allah nan guda biyu. Kai a shekarun baya ka yi tsammanin Baban Chinedu bai da alaƙa ma da ilimin addini, ko? Amma akwai abin da mutane ba sani ba, ba wani mawaƙi da jahili ne, ba ku san da wannan. Jahili ba ya waƙa, in ya waƙa ma ba zai tasiri ba. Duk wani mawaƙi da ka sani mai ilimi ne, a'a, ya kauce ne shoka shoulder. Amma yanzu da yake ilimi ba ya karewa, ya kaga Baban Chinedu a yau? Da ya ja ayan Alkur'ani, da ya ja, ya ce ba ma Bible ba, har Hinduism ma ya sani. Eh, saboda comparative religion ya karanta, addinai ne ya karanci, sanin addinai, sanin addinai haka ake buƙata. Kar musulmi ya zama kawai shi bai san la ba, bai san no ba, bai san na'am ba, bai san yes ba. A miƙa masa alƙalami a ce yi rubutu da Larabci, bai sani ba. A miƙa masa alƙalami a ce yi rubutu da Turanci, bai sani ba. A ce masa yi magana da Larabci, bai sani ba. A ce yi magana da Turanci, bai sani ba. To da me dai yi magana? Ya zama summun bukumun umyun, ya zama summun bukumun umyun.
Allah shi kare mu. Na'am. Malai yake cewa summa zakara al-mu'allif qawluhu ta'ala qul ma as'alukum alayhi min ajr, ay la as'alukum ala ma ji'tum bihi min al-wahyi ajran. Bani tambayan ku abin da na zo da shi nake karantar da ku na wahayi wani lada. Tuduna ne wanda da ku bani iyahu wannan abun, wa inna ma adullukum ala alkhair, iyaka ina karantar da ku alkhairi ne, wa ad'ukum ila Allah azza wa jal, ina kiran ku ne zuwa ga Allah mabuwayi maɗaukaki. Wa haka za rusul alaihi salatu wassalam, haka manzanni suke tsira miki Allah tabbata a gare shi, kulluhum yaquluna lil ashabihim, haka suke faɗa masahabban su, qul ma as'alukum alaihi min ajrin wa ma ana min mutakallifin, ay min ash-shaqina alaikum, ba mu tsananta muku, aw qa'ilina bila ilmin, ba muna faɗa muku magana ba ilimi ba ne, bal innahu alaihi salatu wassalam kana yaqul, manzo Allah tsaya miki Allah tabbata gare shi ya kasance yana faɗi, wa yu'ayyiduhu lahu ala qawli bi ikrari alaihi, Allah ya tabbatar da shi akan haka. Summa hadisu Abdullahi bin Umar, sai malai ya kawo mana hadisin Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu ma, Allah shi kara musu yadda, kala ya ce nuhina an takallum, an hana mu faɗa abin da ba mu da ilimi, wallahi mai hani ɗin huwar rasul, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa iza qala sahabi, idan sahabi ya ce nuhina, fa inna hadha lahu al-hukm ar shi wanda yana da hukuncin manzon Allah ne ya ce, ya'ani ka annahu qala nahana rasulullahi sallallahu alaihi, kaman ya ce manzon Allah yana fa alaihi yakuna hadha nahi huwa rasul, sai kasance mai hani din shine manzon Allah da ya ce nuhina an takalluf, ay yatakallafu al-insanu ma la ilma lahu, mutum ya dora ma kansa faɗin abin da bai da ilimi akai. Wa yahawilu an yasarahu bi masaratil alim, sannan ya iya bakin ƙoƙarinsa wajen bayyana kansa a matsayin malami al'arif basani, walaysa kazalika, alali kuma ba haka ba ne. Malam Salihu Sami da summa zakara hadis Abdullah bin Mas'ud, sai ya kawo hadisin Abdullah dan Mas'ud, Allah shi kara masa ya dace, annal insana idza su'ila amma la ya'lam, in aka tambaye mutum abin da baya da ilimi, fala takallam, kare ya magana akai, wai ati bi jawabi la yadri, sai ya ba da amsa da cewa bai sani ba, aw huwa sahihun am la. Kada kuskure ya faɗi wani abu sai abin da yake da ilimi akai. Wai za su ilahu an shay'in la ya'lamu, an tambaye shi wani abin da bai sani ba, fal yaqul, ya ce Allahu a'lam, Allah ne mafi sani. Fa inna min al-ilmi an yaqula al-insan, sai manzo Allah ya ce lalle ga cikin ilimi mutum ya ce akan abin da bai sani ba, Allahu a'lam, Allah shine mafi sani. Wa wasaba hadha radiyallahu ta'ala anhu bil ilm, sai Allah shi kara masa yadda Abdullah dan Mas'ud sai ya siffanta wanda ya faɗa ka da ilimi, li'anna allazi yaqulu la a'lam, don mutumin da ya ce ban sani ba, huwa la ya'lamu, huwa alim haqiqatan, dai bai san sanin sa na haqiqa ba, huwa allazi alama qadara nafsihi, shi ya san iya abin da ya sani ne, wa alam manzilatu, ya san matsayin sa ne, wa annahu jahilun, alhali kuma zaka samu jahili ne, wa yaqulu liman la ya'lam, sai ya faɗa abin da bai sani ba. Wallahu ta'ala a'lam. Mala ya ce Allah shine mafi sani. Mala ya ce summa innal insana idza qala lima la ya'lamu Allahu a'lam, sannan idan mutum ya ce game da abin da bai sani ba Allahu alam, wala yuti bihi, ba wani wanda zai tambaye shi, ya thiqun nasa bihi, mutane kuma za su yarda da shi. Amma tambaye ka kowane abu ka ce ka sani, kowane abu ka ce ka sani, in ma baka sani ba ka ce ku yi haƙuri, bari bari ni ma je in tambaya, to na me ba sani ba, je ka gaba. Amma da ga wani an tambaye shi wai yana jin kunya ce a kamar babban malami kamar wani bai sani ba, to sai me? Imam Malik an masa tambaya ɗaya, biyu, uku, sai amsa da aka tambaye shi huɗu da na biyar sai ya ce ban sani ba, ya ce Allahu alam, Allah ne mafi sani. Kuma haka yana daga cikin tawalu da kaskantar da kai. Amma kai ka ce kai ka san komai, to in ba wani ikon Allah ba kuwa sai ka tuntube wata rana, Allah shi kare mu. Wannan shine hadisi na ƙarshe ko? Sai babi na 302, babu taharimun ne niyatu alal mayyit, babun da malam zai karantar da mu an hana ihu, kuka na ihu idan aka yi wa mutum mutuwa, wala damul haddi, ko kuma mutum ya rinka marin kumatunsa, wa shaqqi jayb, ko kuma ya rinka yaga aljihunsa, wa nadbi sha'r, ko ya rinka cire gashinsa, wa halqa, ko ya rinka aske gashinsa, wa du'a bil wali was sabur, sannan ya rinka cewa ya halaka, ya lalace. Duk wannan haramun ne, haramun ne. In an yi maka rasuwa, abin da zai fito baki ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlimni khairan min. Sannan ba dai hana ka zubar da hawaye ba, manzon Allah ma ya zubar. Ina fata mata, amma ka rinka ce ka halaka, ka lalace, babban katanga ya faɗi, gida ya zama tsirara. To lokacin da bai zo ba ba, lokacin da ba haife shi ba ba, a'a, ka fawwala al'amarin kamar Allah. Allah ne mai yin komai. In kana ga ya rasu ya bar marayu ne, Allah ne ya riƙe wanda ya rasu, Allah kuma shi ne ya riƙe marayu. Ina ba da mun fahimta, ballantana ma maraya, duk abin da ya sa a gaban sa Allah yana taimakon shi. Akwai wani malami ya rubuta littafi mai ati aitam, marayu 100. Tun daga kan maraya na farko a wannan al'umma, waye shi? Na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga kawo marayu da suka zama wasu, marayu da suka zama wasu, marayu da suka zama wasu, da ma marayun da shashen shi suka sa a gaban sun zama shashashu. Saboda shi Allah na taimakon maraya. Manzo Allah bai ce ka taba kan maraya da niyyar kana tausaya masa, Allah ya yafe maka laifuka. In ka ɗauki nauyin maraya kuma, manzo Allah ce da ni da kai a cikin gidan aljanna kama haka da haka. Sai sa wani malami ya ce inda mutum ya san falalan ɗaukan maraya, da kowane gida akwai maraya. Eh, inda ka ɗauki maraya tsakaninka da Allah, to Allah ba zai walakanta ka ba. Har ka tausaya masa, babansa ya rasu, ya rasu wanda zai ɗauki nauyin abincinsa da ɗinkin sallansa. Sai Allah ya raba maka asiri. Sai yasa abokan zaman mu kuna gani dace gidan maraya su ɗauka. Maraya ba nasu ba ne, namu ne dace su ɗauka. Da haka ga tura sun zo daga Majalisar Ɗinkin Duniya ne, daga Amerika ne, daga Ingila ne, da zo su riƙa kyautata wa marayunku. Saboda sun yadda manzon Allah gaskiya yake faɗi, su dai ba za su yadda da manzon Allah ba ne. Eh, da ka suna ɗaukar ɗawainiyar marayu. Sai su keɓance ma gida su ce wannan gida ne na marayu. Eh, kuma daji suna taimakawa marayu, amma mu mun yi samu rauni. Da ga mutum ne ya mutu yana cikin danginsa da ƴan uwansa da kowa, amma wallahi yana mutuwa ƴaƴansa sun zama tsinan kwalba a bola. Yaushe kaskanci ba dai mana yawa ba. Hadisi na farko a cikin babin, wa an Umar bin Khattab radiyallahu ta'ala an karɓo hadisi daga gurin Umar dan Khattab, Allah shi kara masa yadda, kala ya ce qala annabi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsaya mici Allah tabbata gare shi ce al mayyitu yu'adhibu fi qabrihi bima nihi alaihi. Mamaci ana masa azaba a kabari idan an yi masa kukan ihu a lokacin da ya rasu. Malamai suka ce ya da yi masa azaba ba shi ya ka tafi kuma baya raye? Ka ce lokacin da yake raye, lokacin da yake raye, idan yana gani ana yi bai ce komai ba, to idan an yi masa ya mutu azaba da same shi. Amma ya san yan wasu suna irin wannan kuka na ihu din, sai ya ce ku ji tsoron Allah ku bari yin wannan abun. Har ma ya buɗu baki ya ce in ya mutu kar a yi mashi, in an yi masa ba komai ba ruwan shi. Ina ba ta mun fahimta, kamar yadda wannan bawan Allah, ni ban ma sani ba, ashe wata rana suna taɗi da wani, sai ya ce masa shi kan idan ya rasu ma ni dan ma sallah. Na zo mun gama masa wanka, mun gama masa wanka, na ce ma wanda daga cikin yan uwa almajirai ce wuce kai masa sallah, sai ya ce a'a, ya faɗa mun idan ya rasu kai ne da ka masa sallah. Kuma abin da dai baku abin mamaki shine a ranar Talata, ya rasu ranar Alhamis, ranar Talata ya yi wa'azi tsakanin magariba da isha akan bidiyoyin da ake na addu'a uku da addu'an bakwai. Kana gurin ko? Ya yi, amma bari ku ji abin mamaki, bayi alaƙa da wa'innan bidiyoyi na addu'an uku da na addu'an bakwai, faɗa yake da su, amma ka ji abin mamaki da ya rasu. A ko sai na ga sai nan da katon ɗin ruwa, wai da wuce da wai gobe da ji masa addu'a na ce mani kuke faɗa addu'a uku? Sai masa mani kuke faɗa addu'a uku, ba ku san cewa shi ba sa addu'a uku ba? Sai buɗan baki ɗaya da yake ba mashi ne, malam ka san ƴan uwa ne, ni ma ban yadda shi ce ƙarya kake yi. Wai shi ma bai yarda shi ma ce a'a, inda baka yarda da shi ba da ce dole ka yi ne, ba ya yi, kowa ya san shi.
Ba ordinary Ahlus sunna ba ne, original Ahlus sunna ne. Kowa ya san shi. Eh, me wasali? Kowa ya san shi. Shine na kira su nace musu wallahi, na kira wanda jagoran kira shi nace masa, ka san bayi ko? Yace eh. Nace to ga labarin da ya same ni. Yace to wallahi in kai mushi, in baka faɗa musu ba, wallahi aka yi masa addu'an uku ko addu'an bakwai, na rantse da Allah sai kuma da shi a gaban Allah kun yi shari'a. A wannan hawa na faɗa mu shikenan an gama, an wuce gurin. E yanzu wayanda suka yi masa ba mamansa ba, kowane ne tace a yi masa aka yi mishi, dole da tsaya gaban Allah. Tunda abin da bai so ne kuma yayi wa'azi, kace kai ma kana ne wa'azin ko? Ni wallahi ban samu labari ba sai da nake taɗi mu nace wallahi yayi wa'azin. Sauran kwana 2 bai da sai wa'azin. Ran Talata. Ka ci ko? Ran Talata haka ce. To ka ko a kasuwa na yin wannan wa'azin. Kaga mun cin amana. Cin amana, gawa ma ka ci amanan shi. Wallahi ni ina san mutum yana addu'a ko ya mutu ko? Aka ce da a yi mishi ko? Wallahi ni baran ce komai ba. Ni dai baran ba da kuɗi na ayi ba ne ko babana ne. Kuɗi na kan bare yi, kun baran je gurin ba. Amma in yan wani suka ce za su yi, su yi abun su. In dai har ana masa yana raye kuma yana zuwa a yi, a baran ce komai ba. Wannan shine adalci. Mutum yana yin abu ya mutu a yi mishi abin da yake a raye. In ba ya mutu kar a yi mishi. Wannan shine adalci. Amma mutum ba ya yi, ba kuma ba yi a ra'ayin kansa ba ne, bai tabbata a karantar annabi ba ne. Inda a ra'ayin kansa ne haka kawai, ai da ya dace da a yi masa saboda ana nema masa lada ko? Inda a ra'ayin kansa ne annabi ya ce ai sai a yi, amma annabi bai ce a yi ba, kuma yana fara da mun kuma ka zo ka yi, wannan ba ƙaramin cin amana ba ne, wallahi ba ƙaramin cin amana ba ne. Allah shi kare mu. Wa fi riwayati, a wani riwaya, maniha alaihi, abin da aka masa ihu na kuka, muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sa da aka inganci hadisi. Sai hadisi na biyu a cikin babin, wa ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu qala, an karbo hadisi da gurin Abdullahi dan Mas'ud, Allah shi kara masa yadda, ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya mici Allah tabbata a gare shi ya ce laysa minna man darabal hudud, baya tare da mu wanda ya maru kumatunsa lokacin musiba, wa shaqqal juyub, ya yaga aljihunsa, wada abi da'watul jahiliya, ya rinka maganganu irin maganganu na jahiliya, kame ce ya halaka, ya lalace, babban katanga ya faɗi, gida ya lalace, irin wayannan maganganun an masa rasuwa yana yi. Manzo Allah ce ba shi ba kai, ba shi ba kai. Za ka tsaya kana wani kuka na ihu, kana wani kaza, kana wani kaza, duk wannan ba karantarwar manzon Allah ba ne. Amma ba zai hana hawaye ya zuba. Shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka yi rasuwa zamanin sa, an ga manzon Allah na zubar da hawaye. Abdullahi Abbas ya ce haddaka ya rasu, sai manzon Allah ce wannan rahama ne Allah yana sawa a cikin zukatan wanda yake so daga cikin bayi shi. Don haka duk irin wayannan abubuwa mu nisanci abubuwan da ba su cikin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In mutane da su zarge ka, zarge ka akan ka tsaya akan karantarwar annabi. In da a so ka, a so ka akan ka tsaya akan karantarwar annabi. In da a zage ka, a zage ka akan kai ka tsaya akan karantarwar annabi. A shaide ka akan cewa kai ɗin nan kana yin abin da annabi ne ya ce a yi. Wannan ya fi barin record mai kyau. Yanzu ga Malam Jafar shekaru ya rasu, amma har yau ana ce ga ranansa. Ga Malam Idris Abdulaziz kwanan nan ya rasu, amma na ce ga ranar Malam Idris Abdulaziz, domin shi ne ba yanda daga kuskure shi ya yi magana. Ba ko kai waye, duk alakan da ke tsakaninku da shi, in dai ka faɗi magana, ba dan manta ba kusan ƙarshe-ƙarshe da wani ɗan malami aka ɗauki hotonsa ya auri yarinya ya riƙe ta haka kamar irin yadda kiristoci suke yi ɗin nan. Malam Idris ya fito yana cewa wallahi in ɗansa ya wani wallahi sun rabu da shi. Ko kun manta sauran kwana kaɗan, watanni kaɗan ya rasu. Kaga bayan Allah kenan nagari, zaka iya rabuwa da kan akan kowaye in dai ya saba wa manzon Allah, zaka iya son kowaye in dai ya so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana bin karantarwar manzon Allah. Ko da ba ta da kungiyanka, ko da ba ta da ɗariƙanka, ko da ba ta da kowa, ko da ba kabilanka ba ne, ai manzon Allah ne ya haɗa mu gaba ɗaya ko? A nan masallaci akwai babulatani, akwai babarbare, akwai kaza, akwai kaza. Wa ya haɗa mu muka zama muna fuskantar alƙibla ɗaya? Manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. To me yasa ba za mu bi manzon Allah gaba ki ɗayan mu ba, domin mu tsira mu rabauta? Insha Allah nan dan sai abin da na faɗa na daidai, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ba mu ladansa. Wanda ne kuskure, wanda ya gano kuskure, ina buƙatar gyara, inda ni da ku baki ɗan mu gano kuskuren ba, amma Allah subhanahu wataala ya kaddara mu kuskuren. Muna roƙo Allah subhanahu wataala shi gafarta mana. Allahumma izzana bi izzatil Islam wa akrimna bi karamatil Qur'an. Allahumma man aradana bi sharrin farud sharru alai. Allahumma man aradana bi kaidin fakirhu ya rabbal alamin, ya jabbar ya qari ya zal jalali wal ikram. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.